Danna subscribe sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa tare da ku a karan farko. Bayan da Alhaji Bubakar Musa Garba ya dawo daga balaguro inda ya dara a ƙasarsa Nijar, ya shafe kimanin makonni da dama a ƙasarsa jamhuriyar Nijar, inda ya samu damar ganawa da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Janar Darme Abdurrahman Tchiani. Kamar yadda kuke kallo, wannan shine hoton ganawar Alhaji Bubakar Musa Garba da shugaban ƙasa a fadar mulki da ke Yamai. To a yanzu haka dai Alhaji Bubakar Musa Garba ya dawo ƙasar Amurka. A don haka ya mana fashin baƙi dangance da siyasar jamhuriyar Nijar da kuma ci gaban da aka samu a jamhuriyar Nijar bayan shekara 2 na karɓar mulkin CNSP ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa Janar Darme Abdurrahman Tchiani, tare da ƙalubalen da ke fuskantar mu, kuma da jan hankali ga 'yan ƙasa masu neman su kawo rabuwar kan 'yan ƙasa. Yaƙi bai ƙare ba, don haka mu tashi daga barci mu sa ƙasarmu a cikin addu'o'i tare da shugaban ƙasarmu, tare da tawagar cikin gwamnatin CNSP. Wannan kira ne dai da Alhaji Bubakar Musa Garba ya a yanzu haka. Raskwanar ziyarar Alhaji Bubakar Musa Garba daga ƙasar Amurka bayan da ya dawo daga gida, abin da ya ji kuma ya gani a halin yanzu. Masu sauraro, sai ku gyara zama ku biyo mu a sannan a hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin saurarar Alhaji Bubakar Musa Garba daga ƙasar Amurka, ɗan gwagwarmaya mai kishi tare da jihadin ganin ƙasar Nijar da ma ƙasashen AES, kai har ma da ƙasashen Afirka rankwace baki ɗaya sun da fita daga cikin halin rashin 'yanci tare da fafutukar fatan sun tsaya da ƙafafunsu. To a yanzu haka dai ya shafe kimanin mintuna 50 ya mana raskwanan irin al'amura da suka kasance a tsawon shekara 2 a faɗin jamhuriyar Nijar. Don haka masu sauraro, da wannan zan ce sai mu gyara zama domin saurarar cikakken fashin baƙin tare da Alhaji Bubakar. Fatan mu dai har kullum Allah ya tashe mu alkhairi, Allah ya mana gamdakatar, Allah ya zaunar da ƙasashenmu lami lafiya, ya kuma kawo mana ɗauki tare da dukkan wasu al'amura da za su bujiro wanda suka fi ƙarfinmu. Ilahu Jalla mai duka, ka kawo mana agajin gaggawa. Don nan zan ce ai sauraro lafiya. Alhaji Bubakar gare.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatuhu, ‘yan uwa waɗanda suke bibiyar mu a bisa kan wannan kafa tamu ta Hausar mu TV, ko wanda suke bibiyar mu a bisa kan Al'umma TV Niger, ko wanda suke bibiyar mu a bisa kan kafa ta Ahalin Riyadus Salihin, ko sauran kafafe na sada zumunta wanda lokaci zuwa lokaci in dama ta ba da, in mun ga waɗansu muhimman al'amura sun bujuro, muke hutuwa mu kawo fashin baki na siyasa ta gida ko ta waje. To alhamdulillahi, na dawo Amerika lahiya sakamakon balaguro da na yi kusan wata 2 a can gida Nijar. To tahiyata da na yi gida Nijar, na tahi don in gani da idona ababen da suke faruwa a game da wannan tahiya da muke yi ta neman incin kai. Wannan tahiya da muke yi a ƙarƙashin jagoranci na shugaban ƙasa General Darme Abdulrahman Tchiani. Alhamdulillahi, an samu ci gaba da yawa fiye da wannan shekaru da aka share na 'yan dimokuraɗiyya, wanda tun da Nijar ta samu incin kanta ba mu samu ba wata dama na mu yi yunƙuri mu rabu da turawa na mulkin mallaka sai a wannan karo a ƙarƙashin jagoranci na shugaban ƙasa General Darme Abdulrahman Tchiani, wanda Nijar tana gak da tarwatsewa. Allah ya ji tausayinmu ya kawo mu wannan gwamnati ta CNSP. Kuma tun lokacin da wannan gwamnati ta zo, sun ci gaba da aiki tukuru dare da rana, ba su zamana ba, na ganin ƙasar mu ta samu ƙimar kanta, ta samu ta zamana da ƙawahuwanta. Duk da akwai bara gurbi har yanzu, ƙalubalen da yake gabanmu wanda shine har yanzu akwai 'yan ƙasa waɗanda ba su gane ba, waɗansu sun gane saboda wani abu da suka rasa, 'yan siyasa ne 'yan kasuwa ne wanda suna zagon ƙasa a game da ita wannan tahiya da ake yi ta neman incin kai. Babu wata ƙasa a duniya da ta samu incin kanta sai da ta yi gwagwarmaya, sai da ta sha wuya. To a wannan shekaru 2 na jagoranci na Général d'Armée Abdourahamane Tiani, Niger ta samu ci gaba wanda ba ta taɓa samun shi tun da ta samu incin kanta sai a wannan karo. Saboda tun a lokacin da aka ce an ba mu independence na takarda, tura mulkin mallaka suna ƙasar Niger, suna ruwa da tsaki a ƙasar, a cikin mulki na ƙasar Niger, suna sa ido a game da duk abin da yake gudana a cikin mulkin. Tun daga independence nake gaya muku, ba wai a yanzu wai abin ne ya wai lokacin da aka zo demokarasi ko wani waye, a'a. Tura mulkin mallaka sun yi kaka gida, ba a Niger ba, a duka waɗannan ƙasashe na Afirka. Kuma hal yanzu ƙasashen Afirka da yawa daga cikinsu ba waɗansu ƙasashe wanda za su iya tashi su ce a gashi su suna cin gashin kansu ba tare da tura ba. Yanzu gashi ana zancen demokradiyya demokradiyya, sai dai yawo ta so ta kai mu hari lokacin da aka yi juyin mulki a Nijar, su Alassane Ouattara, su Tinubu, su Talon. To amma yanzu gashi muna gani Alassane Ouattara zai yi mandakin shi karo na huɗu, zai tsaya takara. Kuma su sun ce su 'yan demokradiyya ne, kuma tura suna kallon shi ba wanda ya ce mishi kala saboda iya biya musu bukatunsu. Amma a yau waɗannan ƙasashe na AES da suka rabu da turawa suka ce ma turawa ba mu ba ku, to a yau shine turawa suka turo musu 'yan ta'adda, kuma suke amfani da waɗanda suke 'yan tsahin 'yan siyasa ne, 'yan demokradiyya, don su kawo cikas a cikin ita wannan tahiya da ake ta AES. To a Niger na ga ababe da dama wannan tahiya da na yi, na ji ababe da dama. Don haka ababe da dama da na ji, wa'yansun sun bani tausayi, wa'yansun sun bani takaici, wa'yansun kuma hallo kama a bisa kan yanda ake tsarin na tahiyar sun ƙayatar da ni, musamman a game da ci gaba da aka samu a ƙarƙashin wannan gwamnati ta CNSP, jagoranci na Général d'Armée Abdourahamane Tiani, wanda wa'annan bayan Allah sun sai da ransu ne, musamman shi shugaban ƙasa Général d'Armée Abdourahamane Tiani ya sai da rayuwar shi ne saboda ƙasar, saboda yanda yake hasashe, yanda yake so ƙasar Niger ta kasance nan da 'yan shekaru. To shine tura mulkin mallaka ba sa so, sai suke amfani daga cikin tsahin 'yan siyasa, daga cikin 'yan boko aƙida, daga cikin 'yan kasuwa, don a kawo tangarɗuwa a cikin ita wannan tahiya da ake yi. Shi yasa sai su riƙa amfani da ababe da dama, ko na rabuwar kan al'umma, ko kuma na duk wani abu da aka yi za a kawo gyara, za su fito su nuna abin wannan ai ba gyara ba ne za a kawo, ai wani abu ne wanda za a kuntata ma al'umma. To shi yasa a kullum ina cewa mu baƙaƙen mutane ba mu san ciwon kanmu ba, kuma mu baƙaƙen mutane ba ma amfani da tarihi a game da abin da ya huce baya don kal mu koma gidan jiya. To har yanzu 'yan uwanmu ba sa amfani da wannan. Shi yasa in kuka gani yanzu kama a cikin RTN a Niger, a kowane lokaci ana sa tarihi na waɗannan mazajen jiya waɗanda suka yi cara, waɗanda suka yaƙi waɗannan tura da suka zo, duk da a lokacin ƙaramci na makamai da sauransu, turawan sun hallaka da yawa daga cikin waɗannan jagorori namu. Kuma turawa da suka shigo ƙasashenmu sun kakkashe mutane da dama, babu irin abin ne da basu mu ba, azabar da basu mu ba. To a yau sai aka wayi gari sai muka samu waɗansu jagorori waɗanda suka zo suka ce wannan abin daga yau sai yau ta ƙare. Shugaban ƙasa Général d'Armée Abdourahamane Tiani ya sai da rayuwar shi le 26 juillet 2023, ya ce trop c'est trop, enough is enough, we gotta end it. Ya kamata mu tsaye da wannan abu na ƙuntatawa da ake mumu. Don haka ya dakatar da Wannan mulki na kama karya, wannan mulki na musguna ma bayin Allah, wannan mulki wanda tunda a lokacin 'yan tarayya suka shigo sun yi badakala da yawa a cikin Nijar. Kuma waɗannan sojoji suna tare da su, suna ganin duk abin da ke faruwa. Abin iya musu takaici, amma da yake ba abin da za su iya yi. Har sai da lokacin da Allah ka lokaci wanda shi ne daidai, a lokacin nan aka taka musu birki. Aka ce za a sake sabuwar tahiya yanzu a Nijar. Yanzu sabuwar Nijar ce, ba Nijar ba ce wadda nasaru za su zo su yi abin da suka ga dama. Aka zo duk rundunoni waɗanda su wa'ancan wanda aka hambare suka kawo, sai da aka wayi gari a ƙasar Nijar duk wata runduna da kuka sani ta sojawa na mulkin mallaka suna Nijar. Amma rana ɗaya lokacin da Général d'Armée Abdulrahman Tiani ya zo iko, ya ce duk ku tattara komatsanku ku koma daga inda kuka fito. Ya kore su. Bayan an kore su, Orano ita ma aka ce ke ma ki san inda gari ya miki. Muka ƙwace kamfaninmu na uranium, ya dawo mallakin Niger, wanda tun independence wannan uranium kin nan a bisa kan shi ne aka yi ta badakala, wa'yansu aka musu juyin mulki saboda shi, saboda Faranshi ita take faɗa a ji, ita take sawa, ita take huddawa. To ƙara ƙarab Général d'Armée Abdulrahman Tiani ya kori Turawa, ya kori Faranshi, hal jakadan sai ce ba zai tahi ba ko ina. Aka ce sai ka tahi tunda ba ƙasar ku bace, aka ta sake shi kuma dole ya tahi. Bayan an kare haka, aka zo yawanci duk wani abu da aka sani na wani accord da aka yi, wata yarjejeniya da aka yi ta Turawa tun daga mulkin, tun daga independence har lokacin da 'yan CNSP suka zo ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa Général d'Armée Abdulrahman Tiani, duk wannan abin aka ce babu shi, an shahe shi. Duk wani tufka da suka yi, shugaban ƙasa ce za a warware shi. Amma fa dole sai mun tashi tsaye, saboda babu yanda za a yi wa'annan annamiman mutane mu kore su kuma mu zo mu yi barci. To shi yasa nace barci bai same mu ba a yanzu, mu 'yan Nijar barci bai same mu ba. Wai wannan duka cece kuce da ake yi bisa kan tun lokacin da aka yi zaman taron ƙasa, aka huto, aka fara, aka mallake bisa kan article 12 dan a raba kan al'umma, dan a ci gaba 'yan siyasa su shigo cikin al'amura, aka fara amfani da wannan na nema a kawo ƙabilanci a cikin Nijar. Babu wata ƙabila da bata armo ta ƙabila ba. Duk wanda zai kazancen ƙabilanci a Nijar, insha Allahu ba zai yi tasiri ba, kuma ba zai ci nasara ba. Bayan wannan, yanzu kwanaki kwanakin wannan ina Nijar, wannan abu da aka yi na Ceinture Verte, mutane suka zo waɗanda guri ne daman c'est lieu public, na gwamnati ne, gurin gwamnati ne. Kuma tun zamanin Tanja an yi yunkuri mutanen nan an yi gargaɗin su su tashi gurin nan a bar shi, hakan bata samu ba. Muhammadu Issoufou ya zo, ba a samu ba aka aiwatar da abin. Sai ƙarƙashin jagorancin Général d'Armée Abdulrahman Tiani suka ɗauki wannan decision kin, suka ce to duk wani abu fa wanda yake ba bisa kan ka'ida ba, to wannan abin za a tafi da shi. Gurare duk wanda yake na gwamnati ne, za a maido ma gwamnati gurinta. Tunda duk gariruwa da ake yi, kowane kamar kowane ville ville za a ce nan gurin likita ne, nan gurin lakwal ne, nan gurin kaza ne, nan gurin kaza ne. Kafin ma a gina garin za a huhuda guraren wannan. Wannan kenan ba guri ba ne wanda wani ya kamata ya je a saida mishi hili dan ya zo gina. To wannan matsaloli an yi ta bujuro mini su kafin ma a zo ga zancen Ceinture Verte. Akwai matsala ta Maraɗi, wanda wani hilaye ne a Zaria, Maraɗi, wanda suke Maraɗi. To 'yan Maraɗi da dama sun yi ta bujuro mini matsalar, kuma a lokacin da ake bujuro mini matsalar ina tura ma can sama su shiga wannan matsalar da take faruwa. Kuma duk matsalar da za a tura, in har ta kai zuwa ga shugaban ƙasa, zai shurari wannan da kunnen basira ya gani kuma abin da za a aiwatar. Kuma duk abin da 'yan ƙasa suka ka koke zai shurara, zai ji, kuma hallo zai ɗauki mataki a game da shi.
To wannan shi ne kamar wannan guri da aka yanzu na Ceinture Verte, sai aka tashi cece kuce, a babu tausayi, mutane an yi kaza, an yi kaza. Yanzu ga article 12 ana ta yi, aka kare, yanzu aka komo zancen Ceinture Verte, aka yi kaza. Duka mutanen nan ba wani abu ba ne, ba za su taɓa ba dibawa ci gaban da ake samu, kuma ƙasar ana so a gyara ta ne. Hanyoyi yanzu nawa ga suna a garin Yamai yanda aka gyara gurare da dama, wanda in ka zo ka gani Yamai batta da yanayi na capital, wanda ko da a cikin waɗannan makwabtan mu ka gani. To gyaran da ake cewa a yi kuma saboda su al'umman ne, gyaran da za a yi saboda a ƙawatar da ita wannan capitale kin ne. To amma da yake aka ce shi makiyinka daman kullum sai ya nemi wata hanya, ko kai daidai zai ce baka yi daidai ba, ko kai daidai zai ce baka yi daidai ba. To a yanzu waɗannan 'yan Nijar da suke wannan abu na division ko na sabotage ko na wani mi, wannan su bu san gaskiya, bu san ciwon kansu ba zance. Saboda menene? Saboda kai ne jiya kana kuka, ka ce an kuntata maka, ba ka da inci, 'yan siyasa sun muku kaza, an yi wane ne, an yi wane ne, an yi wane ne. A lokacin mulkin 'yan siyasar wannan baka isa baka fito ko social media ka zo ka yi wa'insu maganganu a yanzu da ake yi a Nijar. Wallahi baka isa ba. Kana yin su ne za a je da daddare a kamo ka cikin iyalinka a kai ka kasu. Maganar da bata taka kara ta karya ba, baka isa ka yi ta ba a zamanin lokacin da 'yan siyasa suna mulki. To amma a yanzu mutane har sun samu dama da zaka ga sun huto suna rubuce-rubuce, ka gani sun hau Facebook ko wani wane ne, mutum ka ga ya ɓata lokacin shi iya dogon sharhi. Duk abin da yake ciki shine na ya raba kan al'umma, na ya nuna kasawa na wannan gwamnati. Alhalin wannan gwamnati ba wannan shekara 30 da aka yi na demokarasi sai neman fa a kwamfari ba a iya misalta su ma, ba a iya misalta su. Yanzu ga ayyuka da ake yi wanda na gani ni ganau ne ba shi yau ba, na gani na tafi duka gurare da wanda guraren da na zo wanda ban taɓa ba, gurin na bi shi da mai, amma yanzu da na koma sai na ga gurin ya ma ɓace mini saboda an yi gyara iri-iri. Inundation aka yi bara, ambaliya ta ruwa, yanzu gadodi sabi ga su nan a kowane lokaci, a kowane rana in ka tahi aikace-aikace ne ake dai. Ka shigo gari ruwan wannan, ka kama tun daga Yamai har ka tahi Difa, wa'annan gurare hanyoyin wa'annan ana nan ana ta gyarawa, gadodi ana nan ana ta yi. Yanzu harka abin da shahi gandari gandari gashi nan ko ina ana yi. Shinkafa ga ta nan a nan a Nijar yanzu yanda ake noma shinkafa sakamakon wannan program da NCNSP suka huddo ƙarƙashin jagoranci na shugaban ƙasa na gandari gandari don a sama wa matasa aiki. Matasa da suka yi ta koke-koke suna turo mu koke-koke na Libya, na Algeria, ana walakanta su. Muka ce ku dawo gida, nan da ɗan lokaci insha Allahu kowa zai samu aikin yi. Ban ma so mu ga wani ɗan Nijar ya huta ya tafi wata ƙasa ana walakanta shi, alhalin ƙasar mu an ka ɗauka a wannan kewaye babu wata ƙasa da ta hita arziki na ƙasa. In abu ne na sinadari gashi muna da, kawai aiki ne za a shiga tukuru, kuma haɗin kai ne za a ba su gwamnatin, kuma a ba su uzuri. Shekara 2 abubuwan da suka yi na jajircewa na aiki, shekarun wannan 30 da aka yi ko hiyar 30 shigowar demokarasi, wallahi ba a yi shi ba. In mutum adalci ne zai yi, duk wanda kaga ya fito iya nan magana to san rai ne ki, san rai ne zai yi. To ku da kamfaninku iya hannun Turawa, yawanci duka arzikinku a hannun Turawa yake. Mai ma 'yan China suke ababen da suka ga dama. Sai da lokacin da 'yan CNSP suka zo, shugaban ƙasa ce daga yau sai yau babu wani wanda zai zo a nan Nijar, wani bako za mu kira ka dan ka zo mu yi aiki ka ce ka cuce mu, muna gani mu ƙyale ka, to za ka tafi. Kuma hallo in kana so a yi aiki tsakani da Allah kowa ya samu ka san shi, to ka zo mu yi aiki irin ta Babu Tanja, gana ka ganawa. To haka ne har ya kai su 'yan China shinuwakin wannan ana haɗa kai da su da 'yan ta'adda, su ce 'yan ta'adda in dai ba za su taɓa ba a wannan su interest kinsu, to babu ruwansu in suna so su kashe 'yan Nijar. Kuma 'yan Nijar a'a, Akwai wanda suke cewa a dan me za a ce 'yan China kaza kaza, wa'annan le DG la da aka kora na China, dan me za a yi waye, ku ce a koruwa ne, a koruwa ne, on peut pas vivre en autarcie, wane ne wane ne. To wa'annan duka kuma yawanci zaka same su waɗanda suke ce ma kansu masana ne, 'yan boko aƙida. Su ne yawanci duka za su yi ta wannan sharhe-sharhen wannan a bisa kan Facebook ko a bisa kan WhatsApp ko wani waye, a nan za ka gani suna ta wannan abubuwa. To wannan su shine nake cewa su tausaya ma kansu. Wannan tahiya, 'yan ƙasa waɗanda suke talakawa ne da yawa sun karɓi wannan tahiya. Na shiga loko-loko, waɗanda suke ƙauyuka ne, ba abin da suke sai godiya a game da wannan tahiya da ake yi. Saboda mutane da yawa a yanzu ana nan akwai program iri-iri, ana hudda su daga cikin halin kaka nake, ana kireyekin ababe waɗanda suke sa matasa su samu aiki. Kuma wannan gandarin wai ba tsaya ba ne aka yi, ana ci gaba da yi ne. DG kin Onaha kullun iya cikin tournée ne a cikin jihohi na Nijar, iya ran gadi ko ina inda abubuwan da ake samu gashi nan ana sa a cikin RTN, mutane suna gani. Gashi nan hanyoyi, gashi nan ko ina dan karo ne in ka shigo tun daga garin Yamai ka tahi hal Difa, ko ina aikace aikace ne ake. Gyaran hanya ne, yanda za a yi matasa su samu aiki ne, duka gashi nan ana yi. To amma waɗanda suke yunƙurin a can da suna cewa a su suna so su samu incin kansu, wai a yanzu su ne har daga cikin waɗansu za a haɗa kai da Turawa don a samu matsala a cikin tahiyar wannan da ake yi. To amma ƙasar Nijar ƙasa ce ta musulmi, kuma wannan gwamnati, ku ɗauka mini tun da aka yi independence har yau, in kun ga wani gwamnati wanda a lokacin jami'an tsaro ma za ka gansu duka sun zama malamai, sun zama ustazai. Wannan cikon shekara na biyu da aka yi, shugaban ƙasa ya ce babu wani abu da za a yi na manifestation na wani kaɗe-kaɗe ko wani abubuwa. Ya ce Allah ne ya kama mu, to kuma Allah za mu gode ma. Don haka ya ba da umarni ya ce a shiga masallatai ko ina loko-loko na Nijar a yi addu'o'i domin ƙasar mu ta samu zaman lahiya, domin Allah ya kama mu albarka a cikin ƙasa, ya kama mu kwanciyar hankali a cikin ƙasa. Waɗanda ba su gane ba daga cikin 'yan ƙasa, Allah ya maido su ga hanya, su gane, su yi kishin ƙasarsu, su tausaya ma ƙasarsu, saboda waɗannan annamimai azzalumai har yanzu ba su bar mu ba. Takunkumi, har yanzu Nijar muna cikin takunkumi. Me yasa suka sa nan takunkumi? Ai daman yaƙi ne suke mu na tattalin arziki. Shi yasa suke turowa 'yan ta'adda a kowane lokaci su riƙa fasa mu bututu na mai. Amma za ka ga daga cikin 'yan Nijar waɗansu suna jin daɗi a lokacin da duk ƙasar take asara, suna jin daɗi. Su ne kuma za su huto ce ai ba ai ba salaire, ai ba a baba da ba kaza, ai kaza kaza, 'yan sandika na wane ne suna grève, 'yan sandika na waye suna grève. Duka dan dai a gwada kasawa ta gwamnatin. Gwamnatin kwa kowa wanda yake da adalci ya san iya gwargwado ci gaban da suka kawo a shekara 2 ba a misalta shi da waɗannan 'yan siyasa tsawon shekarun wannan da suka kwashe suna yin mulki. Asibiti gashi tun lokacin Tanja, a lokacin Tanja kan nan program kin da 'yan siyasa suka zo, bayan Tanja ya tafi wannan aka tafi da shi. Yanzu da Général d'armée Abdurrahman Tiani ya zo, aka ce yanzu duk macen da za ta yi aihuwa da saura in suka tayi likita za a musu aiki free banza, za a ba su magani banza. Bayan haka ya kasance mai tun lokacin da aka huddo shi ba a taɓa ba rage santi guda, sai wannan zawwa na wannan gwamnati na CNSP aka rage mai, aka zo siminti aka rage saboda mutane su je su yi gini su samu a sassauta ma rayuwarsu. To amma duk wannan ba a ganin shi, sai waɗanda suke tsahin 'yan siyasa ne da 'yan boko aƙida, sai duk wani ɗan abu suke nema sai su malallake a saman shi, sai a zo kuma hallo a yi ta sharhe-sharhe. A yi ta sharhe-sharhe dan saboda a nuna kasawa ta gwamnati ko kaza. To amma shine nace alhamdulillahi, ni wai ba jiyau ba ne, ganau ne, kuma na tahi loko-loko na Nijar na gani, na zamana gurare-gurare, na yi maganganu da mutane, na shurare su, na ji abubuwan da suke faɗi, kuma na ga abubuwan da yake faruwa. In ka ɗauka tun daga ka huta daga Yamai har ka tahi Difa, in ka ɗauka duk wanda suke karkara ko abin neniya, wannan révolution kin suna tare da ita. Amma wanda suke tapage na saman social media su ne suke ternir kin image des fois na gwamnati, na nuna kasawarsu, waɗanda kuma daga cikin 'yan siyasa ne.
'Yan siyasa da yawa daga cikin su ne 'yan siyasa, su ne suke wa'annan ababen. To amma 'yan ƙasa da yawa sun gane ba abin da zai hudda mu a yanzu sai wannan alƙibla da wannan gwamnati na CNSP ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa General Darme Abdulrahman Tchiani, wanda su sun sadaukar da rayuwarsu ne. To shi yasa cikon shekarar wannan na biyu ba abin da aka yi sai addu'o'i. Duk masallatai shugaban ƙasa ya ba da umarni, ya ce aje a yi ta sabka ta Ƙur'ani, a yi ta addu'a, a gode ma Allah, saboda Allah ce in ka gode mini sai in ƙara maka. To wannan gwamnati sun gode ma Allah da sun san Allah shi ya tsayar da ƙafafunmu a yanzu. In ba dan Allah ba, wa'annan mutanen annamiman nan ya ajujo ma ajuji nan da muka kora, babu yanda za a yi mu kore su in ba dan Allah ba. Allah ne mu tsaye da Amurkawan da Faransawan da duka wa'annan annamiman nan, Allah ne mu tsaye. Allah ne mu tsaye, tunda kowanne iya nema a cuci kowanne dan uwan shi tsakanin da Amurka da Faransawan. A lokacin da aka yi juyin mulkin nan sun rasa yadda za su yi su daidaitu. Miye? Allah ne farraka su, suka gaza samun jituwa tsakanin su. Allah ya farraka su sakamakon addu'ar da bayin Allah suke a Nijar. Yara kankana ma suna addu'a Allah ya kare wannan gwamnati. To don haka bi iznillahi ta'ala wannan tahiya ta tahi kenan. Waɗanda suke can suke zagon ƙasa su farka daga barci tun da wuri. Ba wannan duk makircin da suke yi a bisa kan social media, bi iznillahi ta'ala bai tasiri. Kuma wannan tahiya ita kaɗai za ta hudda Nijar daga cikin ƙalubalen da ta samu kanta, saboda 'yan siyasa ba su ɗaukan irin decision kin da su yanzu wannan mulki na CNSP suke ɗauka, wanda duk abin da suka gani zai gyara ƙasa, in suka sa kansu gaba ba wani wanda zai maido su baya, saboda sun san abin da suke yin wannan shine zai hudda ƙasar. Tunda mu 'yan Nijar yawanci da yawa ta wurin kai gare mu, su ban dole sai an buga sanda in ana so tahiya ta yi kyau. Don haka mu ci gaba da sa wannan gwamnati addu'a, mu ci gaba da sa shugaban ƙasar mu addu'a. Allah ya kare wannan gwamnati ta CNSP, Allah ya kare shugaban ƙasa, Allah ya ba shi kariya gaban shi da bayan shi, sama da ƙasa. Allah ya kare ƙasar mu daga makircin masu makirci na ciki da na waje. Kuma 'yan ƙasa sun gane wannan, akasarin 'yan ƙasa sun gane wannan. Abin da na gani a ƙasa kenan. Duk wannan hayaniya ta social media da kuke abin ne kuke gani, wannan su 'yan kalilan ne waɗanda suke wannan hayaniyar wannan tasu, su mallake abu kan wancan abu, su mallake abu kan wancan abu. Yanzu kwanakin wannan zancen wannan ake Ceinture Verte waye waye an yi waye. Wannan Ceinture Verte waɗanda suke na yawanci 'yan siyasa ne, guraren 'yan siyasa ne suka saya. Kuma bayan hakan ga yawanci waɗanda suke talakawa da ake gani a nan Kole Demuni da sauransu, wannan guri mafaka ne na 'yan ta'adda da yawa a gurin wannan. To guri ne wanda dole ne sai an clean up, dole ne sai an samu an gyara wannan guri, an daidaita shi kamar yanda a can ainihi abin da aka yi shi saboda shi, saboda c'est pour lutter contre la désertification da sauransu aka yi wannan ceinture verte nan da sauransu. Kuma a mamtan wannan ababe ne wanda iya cikin abubuwa wanda tsari ne na shi garin ne mai aka yi shi tun lokacin independence aka yi wannan abin. To amma a yau da aka tashi kafin a ɗauki wannan decision kin, ai duka sai da aka yi warning kin mutane, sai da aka ba mutane in advance, aka ba su notice, aka ce to ga ababen fa, voila, wannan ba bisa kan ka'ida ba yake. Kamar yadda na Maraɗin aka yi, na ce muku aka yi ta tahiya kotu a Maraɗin da Magaran sun yi ta hawa kotu. Wannan guri ne da na 'yan lakwal ne, ya kai yanzu yara a cikin bukka suke karatu wajen plus de 250 élèves. Shi parent wannan gashi da suna président na parents d'élèves kin ya turo mini matsalar, kuma muka tura ta can, kuma hallo insha Allah ana nan ɗaukar matakai dan a samu wannan matsala a yi maganinta, a maida ma gwamnati gurinta dan a gina kalasoshi. Wancan ma Ceinture Verte gurin gwamnati ne, ba guri ba ne wanda ya kamata waɗansu zo su wannan. Kuma duk abin da matakan da ya kamata a ɗauka kafin a aiwatar da wannan abin, sai da aka ɗauki matakai, kamar yadda aka yi wannan ne gashi da suna Petit Marché da sauransu. Yanzu in ka je hanyar, ni da na huce ta ma ban ma san ba ne ne Petit Marché, saboda na ɗan kwan biyu ban bi wannan hanyoyin wa'annan da na taho ya mai. Gurare da dama yanzu an gyara garin, garin ya kyau. To amma kullum haka suke muke so mu zamna a bisa kan wannan. In an zo garin naka ma arena ka ko guri da wannan abun ba gurin shi ba ne, ga abin da aka yi dan ayi wannan gurin. Gurin wannan ga an yi shi ne saboda kaza, sai aka zo aka sa kaza a guri bisa kan ba bisa kan ka'ida ba. To wanda duk lokacin da aka huce wannan babu ruwansu da ka'ida, guri babu ruwansu, iyaka gani suke tunda mallakin su ne, Ko da mallakin gwamnati ne, tunda su ne gwamnati, za su yi abin da suka ga dama. To a yau wannan gwamnati da ta zo tana bin abu wanda yake shine daidai, abin da aka yi, aka ce tunda aka gina ƙasar ga abin da aka ce za a yi, wannan gurin ga abin da za a yi a cikin shi. To yanzu shine sai aka ɗauki wannan, yanzu aka fara yayata Ceinture Verte, wane ne wane ne, kaza kaza kaza. Da yawa sun yi ta kira na, ai mu bin mu gane abin wannan, mun ga Ceinture Verte, mutane a damuna an kore su, an yi wane ne, an yi wane ne. Wannan abin kafin a yi shi an ba da notice, kuma an yi ta magana, an yi ta magana tun zamanin Tanja aka so a yi wannan abin. Allah bai yi ba. 'Yan siyasa da suka zo suka huce suka bar zancen, tunda daga cikin su yawanci sun yi ta afarkin su a guraren, an yi ta badakala a ciki. Kuma bayan waɗanda suke talakawa a gurin da sauransu, a gurin ya kasance an maida shi kamar wani mafaka na waɗanda suke maɓannata, waɗansu 'yan ta'adda da sauransu duka. To dole ne yanzu, tunda a cikin tahiya ce ake wadda ake so a daidaita ƙasa, a saita ƙasa, dole sai an yi sacrifice. Dole akwai ababen da za a yi, wani zai ga ba a yi ba daidai, amma kuma bai sani ba, zuwa gaba zai gane daidai ne wannan abin da aka aiwatar. Saboda abin da baka sani ba kenan wata ran kalka shiga cikin shi. To su wayannan dama ai da suke wannan abin a bisa kan social media dan su ƙara wani, sai su ɗauki wani image na wani waye, ga wani nan an wannan kinshi, kamar ko an zubda mishi kayan shi ne, ko an kore shi, ko an ka dankaro ya murje gidan shi, yayi kaza, voilà. To abu ne wanda suka san za su taɓa wannan kin zukatan mutane, sai a ɗauko sai a ta yayaɗawa, a wannan babu imani, a cikin damuna an yi kaza, an yi kaza. An kare shi a article 12, an shigo cikin wannan, yanzu an shigo cikin. Mu yi hankali, wallahi mu yi hankali. Turawa shi yasa sun ɗauke mu dabbobi, sun ɗauke mu dabbobi. Sun san duk inda za su taɓa su gani sun ci galaba a gare mu. Wanda tun can ma pénétration coloniale da aka zo an yi utiliser ke 'yan ƙasan ne suka ba da haɗin kai ga nasaru, har nasaru suka mulkin mallaka. Haka lokacin da aka yi esclavage, haka aka haɗa kai da daga cikin bara gurbi na baƙaƙen aka kama 'yan uwansu baƙaƙe aka saida. To a yau ma haka ake yi. Shi yasa na ce a cikin wannan gashi da suna marche na révolution da muke yi, na ce il est impératif, dole ne décolonisation mentale. To mu, nos soi-disant intellectuels, c'est de coloniser vraiment waɗanda duka an musu wankin kwakwale na wannan, sun ɗauki aƙida ta turawa da sauransu. To wannan su ne wanda suke kawo matsala a cikin wannan tahiya. Duk wani hayaniya da zaka gani, yawanci zaka ga su ne. Amma talakawa, les citoyens lambda, da yawa suna tare duka. An ka ɗauka 90% na les citoyens waɗanda suke ba irin wannan kama a ce in boko aƙida ba ko 'yan siyasa, wannan tahiya sun fahimce ta, sun gane, sun san dole ne in ka ce za ka samu incinka kuma hallo dole akwai ya des prix à payer, dole ne akwai ƙalubale a gaba, akwai ƙalubale. To amma ka sa a kanka da ba a jin daɗi sai an ji wuya. Wannan yaƙi da ake mu na tattalin arziki ne ake mu, diya ba su damu ba da shi, ba su ƙi ba, babu ruwansu, su zamana a cikin bauta sun yarda. Amma tunda shi wani in ya rasa wani abin shi da ya rasa, to bai ƙi ba kowa rasa. Shi yasa nace wannan baƙin ciki da hasada dole sai mun maida su da kote in muna so mu ci gaba. Duk ƙasashen da kaga an yi révolution, sai da suka komo guri guda, suka sa abin da yake gabansu shine ƙasarsu, abin da yake gabansu shine ci gaban ƙasarsu da kimar ƙasarsu shine a gabansu, har suka ci nasara. Ku ɗauka Iran, ku ɗauka China, ku ɗauka Cuba, ku ɗauka kaza. Embargo akwai wanda Cuba har yanzu tana ƙarƙashin embargo na Amurka, amma wannan bai hana ta ba ta ci gaba. Wannan bai hana ba Cuba yau in ka ɗauka bisa kan médecine, ils ont les meilleurs docteurs au monde. Sun jure, amma suna da kima, suna da daraja. Mu kuma fa mun kwammace mu zama na ƙarƙashin ƙasƙanci da yawa. Kuma za ka ji mutum ya ce shi wai masani ne, kaza kaza. Ya rasa wani abu, bai ƙi ba ƙasar ta tarwatse. Ya rasa wani abu, bai ƙi ƙasar ta tarwatse ba, bai ƙi ba. Yanda muka ga 'yan siyasa lokacin da aka yi kudeta, waɗansu suna cewa wannan gwamnati ba za ta yi sati 2 ba, za su bari, saboda sun san yadda za su yi, tunda sun san kwakwalen saura daga cikin irin 'yan boko aƙidan mu, irin waɗanda suke da irin wannan aƙida irin ta Hassoumi Massaoudou. Ba za su yi ba 2 semaines, ils vont céder. To yau ba 2 semaines ba, shekara 2 ko 5 kin nan, bi iznillahi ta'ala, wannan gwamnati na CNSP za su yi biyar, biyar ta ƙare, kuma za a yi wata biyar bi iznillahi ta'ala. Allah mu muka ce, kuma Allah shine mai mulki, shi yake riƙe mulki ga wanda yake so. Kuma wannan gwamnati sun rungumi Allah. Duk wanda ya rungumi Allah bai kumya. Duk ku kuma wanda za ku je ku rungumi turawa, wallahi ku je ku rungumi turawa, ba za ku ci nasara ba. Duk wanda suke nema su kawo hargitsi a ƙasar ko wani division, bi iznillahi ta'ala ba za ku ci nasara ba.
Saboda bayin Allah na gari suna tashi suna roƙon Ubangiji ya tsayar da ƙasar mu lahiya, ya kawo kwanciyar hankali a cikin ƙasar mu, ya kawo mu ci gaba a cikin ƙasar mu. Ana alƙunutu dare da rana, masallatai masallatai ana yi, ƙauyuka ƙauyuka ana yi, ana roƙon Allah ya kare ƙasar wannan, ya kare gwamnatin wannan, ya kare shugaban ƙasa. Ana yi ko ina, bayin Allah suna kuka, suna tashi da daddare suna roƙon Allah. Ba abin da zai faru, ci gaban nan, incin kan nan sai mun same shi. Hanya tahiya ta yi tahiya kenan fa. Yanzu satin wannan bayan na zo na America, na ga 'yan Rasha sun zo, waɗanda duka an yi yarjejeniya wanda za a yi abin ne gashi da suna energy, gashi da suna nuclear, wanda za a yi don ka saboda mu samu haraka na wuta da sauransu mu huce su. Kuma dole ne sai da energy za a samu haraka na ci gaba da development, saboda avec l'énergie za mu yi creating des industries da sauransu. Waɗannan duka ababe ne wanda za su ba mu dama mu haɓaka tattalin arzikinmu. Yanzu AIS suna nan suna nema su huddo kuɗinsu, amma dole ne sai sun ɗauki ɗan lokaci saboda makircin horon shi. Dole za a ɗauki ɗan lokaci. Waɗansu suna ta gaugawa, shi baƙin mutum gauga gare shi, shi kuma nasara haƙuri gare shi, nasara haƙuri gare shi, shi yasa sai suke ci gaba. Kuma nasara bin doka da oda yake yi, mu kuma babu ruwanmu, babu ruwanmu. To wannan shine komi in ka gani an ci nasara to sai an yi haƙuri, sai an yi haƙuri za a ci nasara. To wannan shine, tunda ai wannan abin da ake guerre économique ne suke mu dan su nuna kasawa na su waɗannan ƙasashe. Duk wata hanya da suka sani za su yi su nemi su gani sun na ƙasar da mu. To amma bi iznillahi ta'ala za mu ci gaba, bi iznillahi ta'ala. Turawan waɗannan tahiyar da suka yi ba za su dawo ba. Horon shi in ta dawo sai dai ta dawo a bisa kan abin da muke so. Za mu iya ba su aiki, leburori ne sun zo aiki za su yi, to ga abin da za mu ba ku. Kuna yin aikin ku yi, ba za ku yi ba ko daga kun fara wani abu kuma za ku koma fa. Babu ba wata ƙasa da muka ce ba za mu yi aiki ba da ita, amma duk ƙasar da za su zo mu yi aiki da ita za ta bi ka'idar abin da shine trajectoire kinmu, abin da alƙiblar mu ita za ta bi, ba na jiya ba na bauta, na su suna sama da mu muna ƙasa da su, na su za su zo su za su yi dokoki a ƙasar mu, ba mu za mu yi dokoki a cikin ƙasar mu ba. Yanda a ƙasar su in muka zo mu yin dokoki, to haka in suka zo ƙasar mu muke ginda ga abin da muke so, tunda lebura ne mun baka aiki ka zo ka yi ga a bisa kan yarjejeniya da muka yi, in baka yarda ba da ita tahi, za a nemo wani lebura ya zo ya aiki. To wannan haka ne. Yanzu kun ga Rasha da yanda muke tare da Rasha, to Rasha wannan tahiya da Rasha mun gane mata saboda mi Rasha za su taimaka mu a bisa kan duk wani abu da muke so na ci gaba na technology. Kuma a cikin wannan duka yarjejeniya da aka yi akwai transfer da technology, wannan na transfer na technology da za a yi da sauransu. To na competence duka za su kai nos étudiants, ɗalibanmu, a koya musu ayyuka na fasaha na kirkire-kirkire da kere-kere. Wannan shine partenariat. Kuma makamai za su saida mu. Amma yanzu kamar irin mutanenmu na nan, makamai ba su saida nan, iya cikin ka'idar siyasan nan ta Amerika da ba duka ƙasashe ba suke saida ma makamai, ba za su saida ba. Laraba ma da suke saida musu suna kashe mu raba ne. Daga cikin makamai da suke saida ma Larabawa, daga cikin su sauran makaman su Laraba suna amfani da su su ba 'yan ta'adda wanda suke zuwa da sunan addini. Saboda a game da addinin ma akwai ƙalubale a Afirka. Addinin kanshi akwai ƙalubale, tunda shi wannan daga an taɓo kuma wajen addini, to mutanen mu diya wanda akwai ƙasashe na Laraba da suka je suka yi karatu iya tasiri a gare su da aƙidan nan da ake bauta ma, to akwai matsala shi kuma anan. Kuma da shi Laraba ke ci gaba su ma da mallakar mu, Turawa su mallake mu da lakwal da muka je muka yi da colonization da suka mu, su ma Laraba da sunan addini sai su shigo su ma su mallake mu. Saboda shi kanshi addini wani makamashi ne na siyasa wanda diya 'yan Afirka ba su ganewa. Saboda an duk abin da aka ce Allah kuma aka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to shikenan. Ko da ƙarya ce aka ma manzon Allah aka kirkiro na hadisi, daga an ce daga manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama, to mutane diya za su bi wannan abin. Don haka muna da ƙalubale a bisa kan fanni da dama a Afirka. Muna da ƙalubale. Turawa ga ta ga hanyar da za su zo su mallake mu sun yi shi tun daga lakwal. Daga cikin duka ababe da muka karanta akwai abubuwa waɗanda mun karɓi al'adarsu da kalcakinsu da sauransu da irin yanayi na tunaninsu. To haka ne. Haka Laraba su ma duk inda ƙasashen Laraba da kaje kai karatu, kai ma in ɗalibi ne wannan ko almajiri ne ko malami ne, akwai waɗansu aƙidodi da kalta na waɗannan ƙasashen da kaje ka ɗauko na Laraba, kai ma kake gani kai kamar kana kaskanta kanka a game da wani Balarabe ko a game da wani waye. Haka su ma da suke Turawa, in suka ga Turawa saboda Turawa su suka mallake su da saura kwakwalansu sun maida kamar Turawa haka. Kalubalen da gare mu da yawa ne. Don haka za mu ci gaba da faɗakar da 'yan uwanmu da janyo da hankalinsu da waye musu kai a game da abin da duniya take tahiya da shi, musamman a game da siyasa ta duniya. To alhamdulillahi, wannan ziyara ta 'yan Rasha a cikin ƙasashen AES abu ne na ci gaba wanda na ji daɗin shi sosai. Na ji daɗin wannan abu sosai. Kuma ga rangadi da shugaban ƙasa yi sakamakon ajiya wannan cikon shekara na 65 na FAN, su ne Forces Armées Nigériennes, da duka irin ci gaban da aka samu. Alhamdulillahi, Allah ya ƙarfafa sojojinmu, Allah ya taimaki wannan gwamnati na CNSP, Allah ya taimaki ƙasarmu Nijar, ya zama da ita lahiya, ya haɗa kan 'yan ƙasarmu, kuma waɗanda suke 'yan ƙasa bara gurbi su gane su dawo. Wannan tahiya ita kaɗai za ta ba mu kima a ƙasarmu, ita kaɗai za ta hudda mu daga ƙalubalen da muke fuskanta a yanzu. Insha Allahu nan da 'yan shekaru bi iznillahi ta'ala ƙasarmu za ta kasance gashi da suna horin wata shakallo bi iznillahi ta'ala. Mu tashi, kowane ɗan ƙasa ya sa a kan shi da Nijar kin wannan kamar gidan shi ne, ya sa a kan shi. Duk 'yan Nijar uwanmu ɗaya ubanmu ɗaya, babu Bazabarme, babu Bahaushe, babu Bahullace, babu Buzu. Haka muka tashi. Duk gidan da ka shiga a Nijar ba wata kabila da ba za ka samu ba. Amma a yau za ka ga wani ya fito da sunan kabilanci, iya sukan gwamnatin da kabilanci. Dukkan mu 'yan Nijar ɗaya muke. Ni a gidanmu akwai Zabarmawa, akwai Hausawa, akwai Hulani. Kuma a cikin waɗannan etinikin ba wata etini wadda babu ita a jini na, babu. In Zabarma ne ni Bazabarme ne, in Hausa ne ni Bahaushe ne, in Hulani ne Bahullace ne, akwai shi a jini na. In Buzaye ne, duka mu mun shahe su. To ana menene kuma za mu rasa gane wannan? Hal wani bature zai zo ya raba ku, wani ya ce moi je suis Zarma, moi je suis de l'Est, moi je suis Hausa, moi je suis Peul, moi je suis Touareg. To nasaru sun gane da wannan, sun gane diviser pour mieux régner. Ils vont utiliser une ethnie contre une wannan une autre. Hakan ga haka za su yi ta yi, su ɗauko wannan ethnikin su gama ta da wancan ethnikin, haka suke yi. Yanzu mun kore su, yanzu ya za su yi? Yanzu suna so su ɗauki biyekin ko gashi da suna haraka na ethnie, shine la géo ethnie. Don ko kuma daga can su zo su ɗauka in Laraba ne na addini, géo religious da sauransu, a ɗauko a gangama a wannan. Duk sun san da za su yi stratagem kin da za su yi don su dawo ko don su cutar da mu, su gama mu faɗa. In ya so shikenan, abin da suke so ne. To Allah ya kiyaye. Mu tashi mu kama junanmu, mu sa ƙasar mu addu'a, mu sa waɗannan ƙasashe na AES addu'a. Don haka duk ɗan ƙasa ya tashi kishin ƙasar shi. Ba a ce ba shawara ko wani abu wanda aka gani abu ne wanda bai abin ne za a ba gwamnati shawara. Hanya da ake ba da shawara suna nan da dama. Kuma wannan gwamnatin suna jin shawara, shugaban kasa ya jin shawara. Duk irin shawarar da aka kawo in dai ta gari ce, bi iznillahi ta'ala za su saurara kuma za su ɗauki matakai. Ba wanda aka hana. Amma a huto da propos wanda za su je su kawo hargitsi a cikin al'umma ko na division, wannan on ne contre ça, bai kamata ba ne. To Allah sa mu dace. Insha Allah wannan tsokaci da na yi ba wani abu ba ne, just shinhuda ce na yi, shinhuda ce na yi zuwa a lokacin da zan samu dama in huto, wanda za mu ci gaba da program da aka saba na hilin Afirka mu farka, ko kuma duka waɗansu ababen da suke faruwa na siyasa ta gida ko ta waje, insha Allahu, ko a cikin waɗansu kafafe hakan kamar Ahlul Riyadus Salihin ko Hausar mu TV, za mu ci gaba da faɗakar da 'yan uwanmu. Amma wannan ni wannan rangadi da na a gida, wallahi na ji daɗi sosai yadda na ga ci gaban da aka samu ƙarƙashin jagorancin CNSP, ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa Général d'armée Abdourahamane Tiani. Kuma na yi takin takin har fadar shugaban ƙasa na tahi, na je na kai gaisuwa ta ban girma, kuma na ga irin ababen na ci gaba da aka samu a cikin ƙasar. Kuma duk abin da ka zo da shi za a shurare ka. Kuma shine ake cewa abu ka zo ka gani yahi ka ji ko ana faɗi. To ni na gani da idona. Kuma shugaban ƙasa iya son al'ummar shi, iya son ƙasar shi, iya da vision pour notre pays. Don haka mu tashi mu kama mishi. Mutum ne mai kankan da kai, mutum ne wanda kalke suwa wannan kinka in ka zo ka kawo abu, insha Allah ya zo kunnen shi zai shurara kuma zai ɗauki matakai. Kuma baya da tsoro na wani Turawa ko wani waye. Duk abin da aka in dai na ci gaban Nijar ne, to ya ba da rayuwar shi a bisa kan Nijar. Don haka duk waɗansu 'yan ƙasa na gari ya kamata mu gane wannan, mu kama junanmu, mu kama junanmu.
Mu ƙarfafa wannan gwamnati na CNSP, shugaban ƙasar mu, mu kama mishi sosai kuma mu sa su cikin addu'a. Kuma duk wani abu da muka gani wanda yake na ci gaban ƙasa ne, mu kawo shawara. Duk wani abu wanda muka gani wanda abin zai iya ka cikas a cikin tahiya, sai kuma mu zo mu ka shawara, mu ce eh, wannan abin kaza muna gani kaza, babu laifi. Wannan san ƙasar ka ne zai sa ka kawo shawara ta gari, ba shawara ta kawai makirci. Akwai wani ba shawara ba ce, izgili ne. Kamar yanzu wanda suke na wani Ceinture Verte diya, izgili ne. Abinda baka sani ba ka je ka tambaya, shine ake ta fasalu ahlaz zikri in kuntum la ta'lamuna. Ko abin da aka ɗauko article 12 da sauransu, sai dai for problem duka ake ɗaukowa. A Niger babu wata ethnie da bata armi wata ethnie ba. Kuma duk abin da aka ce muna nema mu rabu da tura, muna nema mu rabu da harshen su, muna nema da kaza kaza, to a yaushe kuke so kuma har ku je ku yi wata revolution in harshen ku wanda harshen ku ne kuna amfani da shi ba ku yarda ba da shi, kun kwammace wai a yi harshe na turawa ya hida a ɗauko harshen ɗan uwanka wanda kai ma kana jin shi? To da Allah, wace irin revolution zami? Iran, ku je ku diba tarihin da suka yi revolution, harshe nawa gare su Iran? China, ku je ku ga yadda suka yi revolution. Horon shi, ku je ku ga yadda suka yi revolution, harshe nawa gare su? Turki, ku je ku gani tun daga abin ne ya Seljuk Empire hal aka zo aka yi Empire Ottoman, ku je ku diba harshe nawa gare su. Suka ɗauki Kurdish suke yi saboda su kasance sun huta daga ƙarƙashin wani ko 'yan Ingila ko wani mi. Ai daga cikin waɗannan ƙasashe na Laraba da sauransu da yawa Ingila sun mallake su, dan mi ba su ɗauki ba wannan Ingila su ce su maida ta kaza, suka maida Larabci langue officielle kinsu. To don haka mu ma tunda muna da harshe wanda ya bunƙasa a duniya, ana jin shi ko ina, a talabijin, a radiyo, a kaza a kaza, sai a ce a'a, bai kamata ba. Babu kuma wata harshe a Nijar da aka ce bari a shahe ta, tunda ba za ta shahu ba. Ba wata harshe da za ta shahe wata harshe, ba wata harshe da aka ce ba za a yi ta ba. Don haka bai kamata ba mu riƙa cin junanmu bisa kan abin da bai taka kara karya ba, wai sai mu mance duk irin abu na ci gaba da muka samu a cikin wannan shekara 2, mu kokwanci kuma ga abubuwan da suke gabanmu na ƙalubale, sai mu bar abubuwa na ƙalubale sai mu shiga wani abu wanda ba shi ba ne, yan fode ba. To Allah sa mu gane. Ina jan hankalin 'yan ƙasar mu, mu kiyaye, wallahi mu kiyaye, mu kiyaye, mu kiyaye, mu tausaya ma ƙasar mu, mu tausaya ma kanmu. Ƙasar mu wallahi tana bisa kan hanya mai kyau, tana bisa kan hanya wadda nan da shekarun wannan 5 in Allah ya so yarda, ababan da gwamnatin wannan za ta yi wallahi ba na kaɗan ba ne, ba na kaɗan ba ne. Yanzu ga barrage de Kandadji kinan ana bisa kan shi aiki. Colonel Ahmadu Abdurrahman iya bisa kan wannan, kuna gani RTN ana gwada muku, ku diba ku ga progress da ake, amma sai a bar shi a koma social media ana zancen wane ne Ceinture Verte, ana zancen article 12, faɗi gaskiya, faɗi ƙarya, faɗi wane ne, faɗi wane ne. S'il vous plaît, dan Allah mu tausaya ma kanmu 'yan Niger, mu so ƙasar mu. Kowane ɗan Niger ya mai da Niger kamar gidan shi ne. In ta kama da wuta fa shine zai asara, kuma nasarun wannan ba za su taɓa ƙaunar mu. Don haka mu kama junan mu 'yan Niger, uwa guda muke, uba guda muke, asin da Zarma, asin da Hausa, asin da Fulan, asin da Balla, irkulu a funu. Ina roƙonku da Allah mu haɗa kanmu dukkanmu kakaf. Ƙabilanci ma ko wani mi jahilci ne. Mi Allah ya ce a cikin Qur'ani? Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min zakarin wa unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. Ya ku taron jama'a, in ka ce baka yarda ba da wani waye, to wannan maganar Allah ce, baka yarda ba da ita. Na halicce ku mace da namiji, na sa ku kasance alƙaryu da ƙabilu saboda mi? Lita'arafu la litafakaru, ba dan ku yi alfahari ba wata kabila ta yi wata kabila, wani harshe wani harshe. Yace inna akramakum indallahi atqakum, wanda na hiso a cikin ku shine wanda ya jin tsoro na. To dan haka ƙalubale da yawa suna gaban mu 'yan Nijar. Mu tausaya ma kanmu, mu tausaya ma kanmu, wallahi mu tausaya ma kanmu. Yanda muka tashin wannan wuf muka kama ma gwamnatin mu tun da aka yi wannan événement kin na 26 juillet, to kal mu ajiye makaman mu, tura ba su ajiye nasu ba. Mu gane wannan. On a gagné quelques batailles, mais jusqu'à présent on n'a pas gagné la guerre. Moi, c'est ce que j'ai compris. Shi yasa dès la première heure da aka yi coup d'État kin wannan, ban saba ba hawa yanar gizo, wallahi na shiga cikin wannan abin saboda na ɗauki Nijar kamar gidana ne. Na ɗauki Nijar yau In Nijar ta samu matsala, na samu matsala. Duk da ina America, amma duka jini na da saiwata, racine kita tana Nijar. Duk wani ɗan Nijar wanda ya mutu, to ɗan uwana ne ya mutu. Saboda shi na tashi, ban dibi kowa ba, kawai diba ne Nijar gidana ce. Ya kamata kawai in tashi kai in yi barci. E pendant tout ce temps-là, wallahi Allah, na kasance kullum abin da yake cikin tunanina shine Nijar. Allah shine taimakon kina. Kuma waɗanda suke mutane na gari sun sani, babu wata kafa da ban shiga ba a Nijar. Babu wani inda yake abin nan a nan America, waɗanda suka san Kibla FM suna bibiya ta sun sani program nawa ne, ban san adadin da ne ba. Kafafe na 'yan Najeriya ban san adadin da ne ba. Don in janyo hankalin mutane su gane abin da ke tunkaro mu. To a yau sai ya kasance 'yan ƙasashen mu diya babu ruwan mu. To shi yasa nasaru sai su ɗauki baƙin mutum da su da shi ba ɗaya ba ne. Shi bai san ciwon kanshi ba. Ko kai kana yaƙi saboda mutum, shi kuma iya yaƙalka. Matsalar ɗan Afirka kenan, kuma da matsalar mu 'yan Nijar. Kai wai kana yaƙal abin da shi yake ci mai tuwo a tukunya, shi kuma iya yaƙalka, kai ne enemy kin shi. Kai da kake yaƙal wani abu dan shi ya samu zamana lafiya, shi kuma iya yaƙalka. Babu irin zagin da ba mu gani ba, babu irin kaskanta da ba a mu ba, babu irin adversité kin da ban gamu da su ba da na shiga cikin wannan combat kin. To amma za mu ci gaba da wannan combat, saboda ko ba komai ba, alhamdulillah, da na je Nijar na ga masoya da yawa. Najeriya na ga masoya da yawa. Alhaji Bubakar Musa Garba, Allah saka muku da alkhairi. Mun ga abin da kuke yi, Malam Faffa, Allah ya biya ku da gidan aljanna. Alhamdulillahi, duk masu mu addu'a ta alkhairi, Allah muku hiye da haka nan. Waɗanda suke koshiya, waɗanda suke zagi, in masu shiryuwa ne, Allah shirye ku. Amma ku gane, ba a taɓa ba cin nasara sai an wahala. Wata ƙasa ba ta taɓa ba samun incin kanta sai da ta yi gwagwarmaya. In kuna so gwagwarmaya da za ku yi, ku tashi ku kama ma ƙasar ku, ku tashi ku kama ma wannan gwamnati, ku tashi ku kama junanku. Wani division ba inda zai kai ku. Division bai kai mu ko ina, sai dai nadama. Ku diba ƙasashen da nasaru suka je suka sa division tsakaninsu. Ku diba ya suka kasance. Haka kuke so mu kasance? Saboda ba wanda zai ci nasara. Wannan yaƙi ma da suka kama na ta'addanci, ai dan su sa mu kashe junanmu ne. To ko shi a fanni na wannan yaƙin na ta'addanci da aka kamo mu, da na tahi Niger na shiga loko da loko. Hulani, communauté kin Hulani da na shiga, Allah kaɗai sani. Pour les sensibiliser. To shi ya kamata kai da kake cewa intellectuel ne ɗan Niger, ka gane wannan. In kana da ilimi ko ta basira, ga inda za ka yi ka taimaka ma al'ummarka. To amma irin l'école occidentale mai samu égoïsme, baka san kowa ba sai kanka, sai matarka, he 'ya'yanka. Shine réussite kinka. To réussite kinka, réussite kin al'ummarka ce. Na ɗauka yau in duk 'yan Nijar suka kwan lahiya, suka tashi lahiya, waɗanda ba su da inda za su shiga suka shiga, wanda ba su da abin da za su ci, Allah ya gwada mu ranar da ya kai wannan gwamnati za a buɗe kafafe na taimako, na tallafi na al'umma waɗanda ba su da. Kuma wannan hanya ce ake bi, wannan gwamnati hanya ce suke bi. Saboda na ga ababe da dama wanda na sani, wanda na gani, wanda aikin da su waɗannan gwamnatin suke yi, wanda program kin da gare su, vision kin da shugaban ƙasa ke da na tausayin al'ummar wannan tashi, abin da shine ya sa gaba, abin da shine wanda gwamnati ta sa gaba. To 'yan Nijar, mu tashi mu kasance tsintsiya ɗaya maɗaurinki ɗaya. Waɗanda suke goya ma tura baya, to waɗannan su kumya za su yi. Saboda ba abin da ya kai ƙasƙanci ka goya ma maƙiyinka baya, wai kai kawai saboda wata buƙatar ka. Babu ruwanka da al'ummarka. Al'ummarka in ana so a zo a shahe su, kamar yadda wa'ancan suka ce a kawo mu hari, a kawo mu hari saboda a saki Bazoum. Wai har wa'ansu kwanan nan suke wai zanga-zanga za a je a yi ko a saki Bazoum. Ta Allah ka diba ga wani abu. To Allah ya sa mu gane. Allah ya sa waɗanda suka ɗauki wannan hanya ta neman su raba kan al'umma, ta neman su kawo hargitsi, kamar yadda na ce, in masu shiryuwa ne, Allah shirye su. In ba masu shiryuwa ba ne, to Allah shi ne ya san yadda zai da bayin shi. Amma ina jan hankalin 'yan Nijar, wallahi summa tallahi, mu shiga cikin taitayin mu. Wannan gwagwarmaya da muke yi, ita kaɗai za ta hudda mu. Kana yin shi ne wannan in dai kai ɗan ƙasa ne na gari, lalle Ka san menene in kai hal intellectual ne ko wani mi, to ka yi amfani da wannan ilimin naka na taimaka ma al'ummarka. Ko baka samu komai ba, za ka shiga cikin tarihi. In rayuwar wani mutum guda kai améliorer, to wannan shi kaɗai iya kai ka aljanna. Mu sa wannan, mun ce mu musulmi ne ko? To addinin musulunci ma mu riƙa pratiquer kin shi, ba wai sallah da azumi shi kaɗai ba ne addinin musulunci. Taimaka ma al'umma, tausaya ma al'umma, gajiyayyu ka agaza musu, ka faɗakar in ka ga wani abu na cuta iya faruwa a cikin al'umma. Wannan shine le bon caractère, le bon comportement, c'est ça l'islam. Manzan Allah, Allah ya yabe shi, ya ce wa innaka la ala khuluqin azim, saboda iya da yan bon comportement. Mais malheureusement, de nos jours, beaucoup de mes compatriotes, wannan bon comportement kin ba mu da shi, sai bakin ciki, sai hasada, sai girman kai. To wannan kuma duka an ɗauko, ko turawan ba su da irin wannan aƙidar, baki kawai shi kaɗai ne, mutanen kawai haka ne, ka bar su inda ka gansu. To shi yasa a yau ko wani tafiya da zaka, in ka gani za a bata maka lokaci, to akwai diya bayan Allah wanda suna gane, sai ka yi amfani da su, ka faɗakar da su su gane. Waɗanda suka yi nisa shikenan, su kai ta musu addu'a Allah maido su ga hanya. To Allah maido mu ga hanya. Duka duka muna kuskure. Kullu bani adam khattan wa khairul khata'una tawwabun. Kowane ɗan adam mai kuskure ne, kuma ko da shugabanni sun kuskure, suna kuskure, in suka kuskure, to kuma hallo sai a faɗakar da su, a janyo hankalinsu, a ce ga abin da ya kamata, hanya ta ladabi, ba hanya ta wai a'a no, wani wai da sunan wai conseil ne zai ba da ko wani, a'a ku yi hankali, kun yi kaza, an yi wane ne, kaza kaza kaza, wannan cin amana ne, wannan kaza. Wannan ai ba conseil ba ke ba da, wannan tozarci ne kake yi. To Allah ka sa mu dace. 'Yan Nijar, mu shiga cikin taitayin mu. Wallahi Allah, gwagwarmaya a yanzu aka fara ta. Ina gaya muku, yaƙin wannan ba mu ma fara shi ba. On a certes gagné quelques batailles, mais jusqu'à présent on n'a pas gagné la guerre. Mais insha Allahu, cette guerre là on va la gagner. Za mu ci wannan yaƙi bi iznillahi ta'ala. Mu ci gaba da addu'a, mu ci gaba da sa shugabanninmu cikin addu'a, malamai ku ci gaba da yin alƙunutu. Allah ya haɗa kan 'yan ƙasanmu baki gaba ɗaya, Allah kawo kwanciyar hankali, Allah ya taimaki wannan gwamnati ƙalƙashin jagorancin shugaban ƙasa General Abdulrahman Tiani. Allah ya kare shi, Allah ya kama mishi, Allah ya ƙarfafa shi, Allah maɗaukakin sarki ya haɗa kan dukansu su 'yan CNSP kin su san dawa dukansu, ils sont devant l'histoire, on est tous devant l'histoire. Don haka a nan zan dakata. Abin da ne daidai game da katar ne daga Allah, abin da ne kuskure karamci ne na ilimi da tuntuɓar harshe. Kuma akwai tournée da ake yi na 3 août, ya faɗo wannan karan a Damagaran za a yi shi. Kenan za a yi babban taro a Damagaran. 'Yan Damagaran diya mun tuntuɓe su domin Allah ya sa wannan taro da za a yi a yi shi lahiya na 3 août, sallar 3 août da za a yi, kuma ita ma za a tashi a yi addu'o'i a nan. Allah ya ƙara kawo kwanciyar hankali a ƙasar mu. Allah ya taimaki wannan gwamnati a game da vision kinsu, a game da alƙiblar da suka ɗauka. Allah ya taya su jagoranci, Allah ya kama ma ƙasar mu, Allah hudda ƙasar mu, kuma Allah ya sa wannan festivité da za a yi na 3 août a Zinder ke wannan abin ya kasance réussite, kuma Allah ya sa a yi lahiya a ƙare lahiya. Allah ya sa mu dace, Allah ya zamanar da ƙasar mu lahiya, Allah ya tarwatsa maƙiyan mu na ciki da na waje. Duk wani wanda yake neman ƙasar mu da muguwar anniya, ya Ubangiji Allah ka tarwatsa shi. Maƙiya daga cikin 'yan Nijar waɗanda suke masu shiryuwa ne, Allah ka shirye su. Wanda ba su shiryuwa, Allah kai ka san yadda za ka yi da su. Don haka Allah ka kare ƙasar mu, ka kare shugaban ƙasar mu daga maƙiya na ciki da na waje, na turawa baƙaƙe da farare. Allah ka mu maganin su. Allah ka dammara duk wani wanda yake nema ya kama hargitsi a cikin ƙasa. Muna roƙonka ya Ubangiji, muna tawassali Allah da duk wani aiki da muke na alheri, duk wanda yake so kama hargitsi a cikin ƙasa, Allah kalka bashi nasara. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Allah ka kare ƙasar mu, Allah ka kare shugaban ƙasar mu, Allah ka kare waɗannan ƙasashe na AES. Allah kuma ka raba mu da turawan mulkin mallaka ila yawmat tanadi. Ko yawmat tanadi Allah can ka kai su daman, tunda in ba su yi imani da Allah ba, to Allah kai ka san yadda za ka yi da su. To Allah ka sa mu dace. Da haka zan dakata daga nan. Kun ga an samu kusan awa guda ko, to an ɗan yi catch up ko, to insha Allahu an dawo za a ci gaba da faɗakarwa. Allah ka sa mu dace, Allah ka sa mu gane. To assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa duka ina gaida ku, ina muku fata alkhairi.
Kuma duk masu mu addu'o'i na alkhairi, Allah ya muku da haka nan. Duk wanda da na tafi gida suka ziyarce ni, Allah ya ba ku lada na zumunci. Duk wanda muka tafi gida suka zo suka isko mu, duk abin da suka zo suka yi mana na alheri ko suka zo na gaisuwa, waɗansu sun zo sun yi gaisuwa, sun yi abinci sun kawo, Allah ya maida muku fiye da haka nan abin da kuka mu. Ku ci gaba da sa ƙasar mu addu'a, ku ci gaba da sa shugaban ƙasa addu'a, ku ci gaba da sa ƙasashen AES addu'a. Allah ya sa wannan tahiya da muke yi ta hudda mu daga cikin ƙalubale. Allah ya sa kuma hallo mu ci nasara. Allah ya sa mu kai inda muke so bi iznillahi ta'ala. Allah ya tausaya mu. 'Yan ƙasa, mu tashi mu kama junanmu, mu kama junanmu, mu kama junanmu. Ba wata tahiya da za ta hudda mu sai wannan tahiya da muke yi ta neman incin kai na ainihi, saboda har yanzu ba mu da incin kai. To Allah ka sa mu dace, Allah ka ba mu kwanciyar hankali, Allah ka haɗa kai 'yan ƙasar mu, Allah ka kare gwamnatin mu, ka kare shugaban ƙasa, ka kare duka waɗannan ƙasashe na AES. To assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.